Shin jama'a, in tambaye ku, kuna buƙatar kallon fina-finai da waƙoƙi na Hausa kyauta a wayoyinku? Ƙwarai kuwa! To ayi kenan, ku fito da wayoyinku. Ku an taya zuwa Google Play Store, a cikin akwatin nema sai ku kafta MDENT TV. Kamar dai da kuke gani zai fito haka, sai ku dangwale shi. Kuna dangwalarsa zai fito muku da waje kamar haka, kawai sai ku kafta install. Ba tare da ɓata lokaci ba zai san gaba muku wannan manhaja a cikin wayoyinku. Ai ko yana gama sai ku danna open. To daga nan zai nuna muku duk abin da manhaja ta kunsa. Kama daga sabbin fina-finai, fina-finan barkwanci, waƙoƙin Hausa da sauransu. Daga cikin sinki-sinkin fina-finan da suke akwai, sai ku zaɓi wanda kuke so ku kafta kallo kai tsaye daga cikin wayoyinku ba tare da ɓata lokaci ba. Yayin da kuma aka gama da fina-finai, ana so a koma ɓangaren waƙoƙi. Daga cikin manhaja sai an taya makaftar waƙoƙi, inda za a kalli waƙoƙi kala-kala daban-daban daga fina-finan Hausa ba tare da biyan ko sisi ba. Duk a cikin wannan manhaja mai suna MDENT TV. To sai ku san ka mota.
Fece!
Allah ya dube ki da idon rahama ya taimake ki. To ki amfani da wannan damar. Allah ya baki miji nagari. Tun da kika ga har mahaifinki ya buɗe baki ya yaba da hankalinsa, to mutum ne na kirki. Saura ya rage gare ki. Ki bi shi sau da ƙafa. Abin da yake so ki yi, abin da bai so ki bari. Ki tsafta, ki tarairaye shi. Dan abin da Allah ya bashi ya baki, ki karɓa ki godiya. ‘Yan uwansa kula da su, iyayensa ki kula da su. To in kika yi haka shikenan, kin zauna lafiya. Kina ji na ko?
Ina ji Umma, insha Allah.
Yawwa, kuma ki ƙoƙari ki gami a halayensa me yake so, me ya bayya so. In abin da ke ga iya so ki rinƙa yi masa, abin da ke ga baya so ki kiyaye shi. To shine fa zaman aure za ga mace ta zauna dimin da'iman a rinƙa magana ko mallaka ta mai ko wani abu, to wannan ne kawai ba wani abu ba. Kin gane?
Haka ne Umma, insha Allahu zan yi amfani da abin da kika ɗora ni a kai. In Allah ya yarda kuma zan bi abin da kika ce insha Allah ba za a sake samun ɓaraka ba.
To Allah ya maki albarka. Kin ga dai Allah ne ya baki wannan miji. Amarar nan ta yanzu ba kasafai ake samu ba. In kika yi sake da wannan damar, ni ba baki zan maki ba, amma za ki zo ki asara. Za ki zo ki da na sani. Kin gane?
Bari in zuba miki ruwa.
A'a, ciki na a ƙoshe yake.
A'a ba Umma.
Tafiya zan yi.
Yau ina ɗauke da wani ƙasaitaccen labari a bakina.
To.
Domin ko yau Umma za ta dawo. Kin san ko ina cikin farin ciki mara misaltuwa a faɗin gidan nan.
Lalle ka ce muna da tarba mai kyau kenan.
Allah,
Gaskiya.
shi yasa nake so ki shirya mata wata tarba irin wacce baki taɓa yi min ba.
Mijina ai ba sai ka faɗa ba. Zan iya wa Umma abu, kai ban yi maka ba. Umma kuma na ɗauke ta tamkar mahaifiyar da ta tsuguna ta haife ni. Haka nake ɗaukan Umma. Don haka kada ka samu damuwa. Kai kaɗai ne fa ƙwallon ƙwal ka zaɓe ni a matsayin in zama uwar 'ya'yanka.
Gaskiya ina cikin jin daɗi mara misaltuwa. Shi yasa na zaɓe ki a matsayin wacce nake so.
Gaskiya ne mijina. Na ji daɗin wa'innan kalaman da suka fito daga bakinka kuma na gode.
Nafisa, same ku lafiya?
Wallahi lafiya ƙalau mama. An dawo lafiya.
Gashi kin zo bakunta kuma ban samu zama mun ɗan saba da juna ba, tafiya ta kama ni. Kin san abinka da 'yan kasuwa ba zama muke yi ba. In ce ko dai yana baki kulawa yadda ya kamata.
Wallahi.
To yayi kyau. To da Allah na ji daɗin wannan kalma da kika faɗa cewa kina samun kulawa da Allah, shi ma ki dinga bashi kula. Kin ga shi shi kaɗai na mallaka. Ba da kowa duk duniya sai Sadiq. Da Allah yadda yake kula da ke, ke ma ki dinga kula min da shi, kin ji? Ina Sadiq ɗin ne?
Abokanan kasuwancin shi ne suka kira shi ɗazun nan. To amma saboda ya san da zuwanki, ya ce ba zai jima ba yanzu zai dawo. Yanzu za ki gan shi insha Allah.
Assalamu alaikum. Umma.
Sadiq yanzu ake cewa kuma ka fita.
Wallahi Umma na je Husaini ne ya kira ni ya ce min kaya sun shigo. Shi yasa na ce bari in yi maza in gudu gudu sauri sauri. Sau na san kina kan hanyar shigowa gida. Ashe ma hakkin shigo.
Ai da ka yi zaman ka ma ka yi abun nan ɗinka, in na tafi ma ba sai ka same ni gida ba? Ha? To yaya kasuwancin?
Ya wallahi Umma alhamdulillah. Nafisa, ya na ga ko ruwa baki kawo Umma ba.
Bayan alhali ga full take da ruwa da kuma lemuka a cikin ɗakin nan. Amma ko ruwa ki rasa kawo umma, umma na ce fa.
A'a kaga, ni ba kuwa ce a nan gidan? Sai an kawo min wani ruwa ko lemo ina buƙata sai in ce a kan yanzu fa na fito daga gida. Ba ni da yunwa, ba ni da kishirwa. An kawo ma haka za a ɗauke shi.
Haba.
Ba Sadiq. Kwantar da hankalinka, ya ce yarinyar nan ta saba da ni. Wannan fa kusan shi ne karo na biyu fa da ta gani. Ba wani saba muka yi ba, in muka saba sai dai mu ci kwano ɗaya ma. Ba wani abu. Na ruwan Nafisa. Kuna nan ƙalau. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Nafisa?
Ina yini?
Lafiya lau. Na gajiya ne. Na ganki da gyale, bakin kika?
Zan fita ne.
Za ki fita ina kuma Nafisa? Na ga mijinki baya nan, ni mata ne bari in zo in duba ki ko da wani abu da kike buƙata. Ko kun yi waya da shi ya miki izinin ki fita?
Au. Dan zan fita unguwa sai na tambaye shi?
Nafisa, mijinki ne fa, zamansa kike yi a nan gidan. A ƙarƙashin ikonsa kike, kuma shikenan sai ki fita ba da izininsa ba?
A'a, kin ga dakata mama. Wannan tun zamanin ku ne iyaye da kakanni. Ko haka shine ka'ida?
Kuma jibi ɗan gyalen da yake jikinki Nafisa. Kina mata aure sai ki fita da wannan gyalen.
Da Allah umma kin ga dakata. Ki nemi irin wannan zancen. Ha kawai tsohuwa sai sa ido.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dama abin da yake faruwa a gidan Sadiq kenan? Yan Sadiq, ashe dama irin rayuwar da kuke ciki kenan da kai da matarka a gidan nan? Amma ka ɓoye min kwata-kwata, ka ƙi ka gaya min? Ashe yanzu da ba dan na sa ido na gani da idanuna ba, shikenan haka za ku yi ta zama har sai ta gama illata ka tukunna? Wace irin rayuwa ce wannan? A ce kana da mace a cikin gidanka a matsayinka na magidanci, bata san ta girka maka abinci ka ci hankali kwance ba, bata san ta gyara gida ba, bata san ta nemi umarni ka ba ta sanan ta aikata abu, sai dai ta ɗauki gyale ta fice ta inda ranta yake so. Ya sunan wannan matar to?
Ki yi haƙuri umma. Zan lamunci kowanne irin abu, amma ba zan lamunci abin da za a ci mutuncin ki ba.
To ni ma ba zan lamunci ta kassara ka ba. Wannan haƙurin naka yayi yawa. Ba zan sa ido har sai ta illata ka ba, kai kaɗai na mallaka. Gaskiya ba zai yiwu ba. Dole ne ka san matakin da zaka ɗauka. Gaskiya ba zan yi ba, yanzu za ta girbe abin da ta shuka.
Tunda ta shuka.
Shine nace ai ina so ta girbe shi. Yawwa. Yanzu tana ina? Ba ta nan ba?
Ki yi haƙuri umma. Insha Allah zan samu mafita a cikin wannan al'amarin.
Ka gani, ta zama ita ce mijin, kai ne matar, domin miji ya fita, mata tana cikin gida. Wannan wani irin aure ne? Ka je ka nemo wacce ta san mutunci, ta san darajar aure, wacce ta gaji yadda ake zaman aure a gidansu, ka auro ta a nan gidan. Amma dai ba Nafisa ba. Nafisa daga yanzu zaman ta ya kare a gidan nan. Kar da cikin gidan nan tarar da ita a nan gidan. Wallahi ka sake ta, na baka izini. Dan ba za ta sa mana hawan jini daga ni har kai ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Shi ne abin da kike nema. Shi ne abin da kike so a yi miki. Kuma dan an miki, menene na kuka? Ke kika nemi saki. Abu ne wanda kika daɗe kina nema. Ga shi yau an miki.
Sai ki ɗauka. Ki kuma tashi ki shiga ɗaki. Ki kwaso iya kayan da kika san naki ne. Ki tafi gidanku. Na san
Da wani kyale-kyale, na san wannan Nafisan duk da kake faɗa, wataƙila farin kyale-kyalen farin da ka gani a tare da ita shi ya ja ka. So amma in ka tsaya kai addu'a, Allah zai kama wadda take ta gari ba tare da wannan abin ba.
Ta yi min illa a cikin zuciyata, ta yi min illar da ba zan iya ramawa ba. Amma na rabu da ita, rabuwa ta har abada.
Shi ne abin da ya fi gaskiya.
Tabɗi. Lalle labarin ki bashi da daɗi. Yanzu haka zaki zauna kenan?
A gaskiya haka zan zauna. Don ba zan ƙara aure a rayuwata ba.
Tabɗi. Aiko idan kin ga kin samu lafiya, sai kin je kin roƙi tuba a wurin Allah subhanahu wata'ala, da kuma ki koma can wurin mijinkin ki lema tuba, a nan ne zaki samu abin da kike buƙata.
Tabbas, kin bani shawara mai kyau, kuma hakan zan yi, insha Allah. Na gode.
Allah ya taimaka.